أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yawa masu albarka, barkamu da warhaka. Barkamu da dawowa domin ci gaba da karatun littafin na ainihin wato Zuhurus Sunna fi Riyadul Akhlaq. Dan ba a manta ba, darasinmu da ya gabata mun shiga sabon babi kuma mun karanta hadisi na ɗaya, yau kuma za mu karanta hadisi na biyu da malaki cewa alhadisu thani, hadisi na biyu. An Usman bin Affan, daga Usman dan Affan radiyallahu anhu qal, Allah ya kara masa yarda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alkhairin cikinku shine wanda ya karanci Qur'ani kuma ya karantar da shi, ma'ana ya koyi Qur'ani kuma ya ainihin koyar da shi. So dan ba a manta ba, dama wannan babu yana bayani ne game da ainihin kwadaitarwa game da riko da ainihin Qur'ani da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisi Bukhari ne ya rawaito shi. Malai ce ga sharhin hadisin a taƙaice. Malai ke cewa a'zamun nasi khairan, wanda yafi kowa alkhairi a cikin mutane, huwa man yata'allamu alqur'ana alkarim wa yu'allimuhu lin-nas, shine wanda yake koyan Qur'ani mai girma kuma ya koyar da shi ga mutane. Li'anna fi dhalika hifdhan lid-dini wa naf'an lin-nas, saboda yin hakan, koyan Qur'ani da koyar da shi, wato kare addini ne, sannan kuma amfanar da al'umma ne. Mun riga mun sani babu mafi alkhairi a cikin mutane fiye da wanda yake amfanar da al'ummarsa. To kuma sai ya zama amfanuwar ma da kake musu amfani ne da ainihin littafin da yafi kowanne karamci kuma yafi kowanne girma yafi kowanne kuma daraja, shine Qur'anin Allah madaukakin sarki, littafin Allah madaukakin sarki. Allah ya samu dace. So kamar a yanda aka saba, ga tsarabar da malam zai ba mu na wannan hadisi, wato fa'idojinsa kamar haka. Fa'ida ta farko, malam ke cewa fadlu ta'allumil Qur'an wa ta'limihi azimun inda Allah. Wato falalar koyar da Qur'ani mai girma da kuma ainihin koyar da shi da kuma koyan Qur'ani mai girma da kuma koyar da shi a wajen Allah, ma'ana falalar yin hakan a wajen Allah. Da haka wannan hadisi na mana falalar mutum ya koyi Qur'ani da kuma koyar da shi ga wasu a wajen Allah. Wato Allah na daraja mutum, yana girmama mutum mai wato wannan aiki. Fa'ida ta biyu shine ta'limul Qur'an amalun da'wi wa jihadun fi sabilillah. Wato koyan Qur'ani ko kuma koyar da shi aiki ne na da'awa, sannan kuma jihadi ne don ɗaukaka addinin musulunci, domin yaɗa addinin musulunci ne ga cikin tsakanin al'umma. Fa'ida ta gaba, ko mu ce fa'ida ta uku, shine malai ke cewa ahlul qur'ani hum ahlullahi wa khassatihi. Wato ma'abota koyan Qur'ani da koyar da shi da kuma aiki da shi su ne mutanen Allah na musamman. Wato su ne mutanen Allah keɓantattu wanda Allah yake ji da su, ya kuma ke ainihin ɗaukaka matsayinsu da kuma darajarsu. Wato wannan hadisi a dunkule yana koya mana koyon Qur'ani da kuma koyar da shi al'amari ne mai matuƙar girma a wajen Allah madaukakin sarki. Mutum zai samu amfani da kuma alkhairi na wannan aikin duniya da lahira baki ɗaya. Allah ya samu dace. Wanda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Kuskure kuma Allah ya fi mana ya gafarta mana ga baki ɗaya. Mai magana Muhammad Idris Kumbash. Mu haɗu da ku a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.